Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Koma Kan Masheƙiya wanda Sa'adat Jafar da Lirat Jega suka wallafa shi. Kashi na 4. Tabbas ya kamata in yi wani abu akan wannan. Bai kamata na zuba ido na ƙyale wannan ɓarnar ta ci gaba da faruwa ba. Ta girgiza kai alamun tabbacin maganar tata kafin ta tsayar da za ta je ta samu Munir su yi magana ta fahimta da shi. Idan ta kama ma ta roƙe sa ya fita daga rayuwar ƙawar tata. Durƙusawa da ba zai zama gajiyawa ba. Da wannan tunanin ta ɗan samu sassauci a ranta har ta iya jefa ma cikinta wani abun. Masu sauraro, kun ji ƙawa ta gari kenan. In wata ƙawar ce ma ai sai dai ta yi ƙoƙarin tona ma ƙawarta asiri. Allah ka haɗa mu da ƙawaye na gari kamar Zuwairiya. Washe gari ta yi shirinta, duk da dai ba ta da lecture da wuri, amma sai ta zaɓi zuwa ta samu Munir a lokacin, tunda ta tabbatar lokacin kawai za ta same sa gidansa bai fita ba. Gidan Munir ƙaramin gida ne a wata matsakaiciyar unguwa da babu mutane sosai. Iyayensa ba 'yan garin ba ne, neman kuɗi ne ya rabo shi da su. Ya zo nan yake 'yan buga-bugarsa, kuma cikin ikon Allah yake samun rufin asiri. Ta fi minti 10 tana knocking amma shiru. Ta yi tunanin ko bai tashi ba, gashi ita ba ta da contact ɗinsa. Tun bayan rabuwarsu da Laila ta goge ta a wayarta, a tunaninta babu wata alaƙa da za ta kuma haɗa ta da shi. Ta koma daga gefe da zummar ta jira tashinsa, tunda ta san dole dai ya fito don zuwa kasuwa. Har 9 babu shi, babu alamarsa. Ba don ta so ba, haka nan ta haƙura ta juya. Ko a school rabin hankalinta bai tare da ita, ta rasa yaya za ta yi da wannan al'amarin. Sai da ta yi tunanin ko ta je ta samu innar su Laila ta sanar da ita a yi ma tufkar hanci, sai kuma ta ga ina, hakan kamar tona ma ƙawarta asiri ne. Za dai ta sake jarraba hanyar Hafiz ɗin ta gani ko za a dace. Ƙarfe 5 na yamma ta kammala, direct kuma ta nufo unguwar su Munir ɗin. Mai Napep na ajiye ta, ta hango sa zaune a ƙofar gidansa da waya a kunnensa, ga dukkan alamu yana waya ne. Ta yi hamdala a ranta tare da sallamar mai Napep ɗin ta tunkare sa. Sallamar da ta yi ce ta sa shi saurin katse wayar da yake yi yana waige-waige kamar marar gaskiya. Suna haɗa ido da shi ta ji wata guguwar tsanarsa ta taso a ranta. Amma tuna abin da ta tsara ya sa ta yi saurin sakin murmushi ta gaishe shi. Ya amsa da fara'a yana, "Yau ke ce a unguwar tamu kenan?" "Wallahi kuwa, wurin ka ma na zo, ɗazu ma na zo ne ta knocking shiru." Hannu ya sa ya sosa sumar kansa ba tare da kunya ko nauyinta ba ya ce, "Wallahi kuwa, da yake wurin baby na kwana. So daga can kawai na yi kasuwa. Yanzu haka dawowa ta kenan, ban wani jima ba." Wani abu ta ji ya tokare mata maƙoshi, amma sai ta yi saurin haɗiyewa. Ta dube sa ta ce, "Ok, ni ma a kanta na zo mu yi magana." Kusa da shi ya nuna mata ya ce, "Ga wuri ki zauna kya fi jin daɗi." Ta kalli gefen dakalin da ya nuna mata, tsakaninta da shi babu wata tazara. Ta tuna kuma waye shi, sai kawai ta yi yaƙi ta ce, "A'a, ina ga a hakan ma zai. To ko dai daga ciki za mu shiga?" Da sauri ta ce tana girgiza kai, "Na gode fa, nan ɗin ma dai yayi." "To ina jin ki." Ta yi ɗan shiru tana tunani ta inda ya kamata ta fara. Zuwa can dai ta ce, "Munir, a baya kun yi soyayya da Laila, wacce ku dukkanku kuna son junanku tsakaninku da Allah. Babu nufin cuta ko tozarta ɗan uwanku a zukatanku kafin Allah ya raba ku da ita." Ya girgiza mata kai yana kallon ta. "Tabbas kuwa Zuwairiya, ke ce shaida akan hakan. To amma me yasa a yanzu kuka manta da baya kuka zaɓi zubarwa junanku da mutunci? Shin Munir, ba kwa tuna Allah ne? Ko kuwa ba kwa tuna mutuwa, kwanciyan kabari da kuma hisabi? Shin ka manta matsayin Laila ne na kasancewarta matar wani kake aikata abin da ba za ka so a yi ma ‘yarka, matarka ko ƙanwarka ba?" Kallon ta sai dai wannan karon kallon na ban fahimce ki ba ne ba, kafin ya samu damar cewa, "Me kike so ki ce ne Zuwairiya? Kina so ki ɗaura laifin a kaina ne?" "A'a, ko ɗaya Munir. Na san Laila ma tana da laifi, to amma nake ga laifinka ya fi yawa." "Kin ga dakata," ya katse ta. "Idan baki sani ba, bari in sanar da ke, kamar yadda kika zo kika same ni yanzu ina zaune, haka Laila ta zo ta same ni akan alaƙar da kike zargi na akai." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kadai abin da bakinta ya iya furtawa, hawaye na tururuwa a idanunta. Yaushe Laila ta zamo haka? Shin wai me ya canza ma ƙawata tunani?
Oho, wannan kuma ita zaki tambaya, ni kuma kin ga ba sakarai bane ba. Da garaɓasa za ta zo har gidana na ƙyale ta ta wuce. Ya ƙarasa cikin wata siga da ta ƙara ƙular da ita. Ta dai daure ta sake cewa, "Na ji Munir, amma don Allah zuwa ne na roƙe ka, don Allah ka ƙyale ta, ka daina biye mata ka. Za ki fanshe ta ne?" Ya sake katse. Bata iya cewa komai ba har ya ci gaba. "Idan dai har za ki fanshe ta, ni kuma na yi maki alƙawarin zan fita a rayuwarta, zan ƙyale ta kamar yadda kike so, amma dai ba zan bar ta yanzu da harka ta ɗauko daɗi ba." Sunkuyar da kai kawai ta yi ƙasa, tana ba hawayen da suke maƙale damar sirnanowa. "Ni wallahi da kika ce wurina kika zo, na ɗauka ma ƙaruwa na samu, har na fara tunanin dama ina buƙatan mai ɗebe mani kewa, tunda ita muna shirye-shiryen tafiya Abuja ne, ba ta da enough time." Saboda haushi da takaicin maganganunsa, bata san lokacin da ta soma tafiya ba, ba tare da ta shirya ba. Haka ta ci gaba da jefa ƙafafuwanta, ba ta ko kallon gabanta, tana jin sa yana dariya game da shaƙiyancinsa. A hotel ɗin kam tun da suka shiga ɗakin suke murzar kansu. Tabbas duk yanda yake tunanin Amra ta iya kwanciya, to Saima Baby ta ci ubanta. Don kuwa wani abun in ta masa sai ya nemi sumewa. Sun dirji juna kamar babu gobe. Abinci ma oda suka sa aka yi, don an ga an ji ciki ya faɗa sai a tsaya a huta a ci abinci sannan a koma kan aiki. Wayarsa ma da Saima Baby ta lura da kira na yawan shigowa, musamman da ta ga sunan wife na yawo akan screen ɗin, sai ta yi receiving ta bar ta a kunne yayin da ta jawo Hafiz ta kuma hawa kansa. Ai sai ya fara sambatu. Amra da ke tsaye cikin emergency, bayan ta fito don kiransa saboda akwai formalities ɗin da sai shi ne zai yi, Saima Baby na ɗaga waya Amra na sauraron sambatunsu da suke yi. Da sauri Amra ta kashe wayan, jikinta na rawa. Zaune ta kai kan wani tudun tiles da ke gefe. Hawaye ne suke sauko mata masu zafi. Wannan wace irin rayuwa ce? Mijinta, mijinta ne fa yake ɗaga mata alhalin yana saduwa da wata wadda ba muharramarsa ba, wa iyazu billah. Ya Allah, ka raba mu da mummunar ƙaddara. Allah Ubangiji, kai mana tsari da faɗawa mummunan ƙaddara. Masu saurare, kun ji fa, ita waccan mijinta na kyautata mata, tafiye-tafiye ya sa ita kuma tana cin amanarsa, yayin da ita kuma wannan tana son ta kyautata wa mijin nata kuma tana kyautata masa ɗin iya gwargwadonta, amma kuma hakan bai hana ya nemi matan banza ba. Ya Ubangiji, ka mana tsari da shaiɗan. Kuka ne ya ci ƙarfinta a nan wurin da take. Mutanen da ke ta wucewa suna kallon ta, wasu ma tunani suke yi maybe wani nata ne ya mutu. Sai da ta ji zuciyarta ta rage mata nauyin sannan ta share hawayenta. Anty Halima ta kira tana tambayanta ko yayansu Jawad ya dawo. Nan ta gaya mata ya dawo amma bacci yake yi. Jawad wani ɗan ƙanin babansu ne da abbansu ya riƙa a gidan. Ya jima yana son Amra amma bai faɗi ba. Yana nauyin baki har Hafiz ya zo ya aure ta. To tunda Amra ta yi aure sai ya koma ƙasar waje don ƙaro karatu. Daman likita ne. Nan Amra ta ce mata Anty Halima don Allah ta taso mata da shi. Don ga su asibitin su Yaya Jawad, kuma akwai abubuwan da sai namiji zai wanda ba su samu Hafiz a waya ba. Ba jimawa kuwa sai ga Yaya Jawad ɗin ya zo asibitin, duk wani abu da ake buƙata kuwa shi ya yi sa. Shi yasa fa aka ce nauyin baki ba shi da amfani. Maza kawai idan kuna son mace, gara ku je ku tunkare ta ku ce kuna son ta. In ba haka ba kuna zaune kwaɗo zai muku karɓa. Hafiz kuwa ba shi ya samu kanshi ba sai wuraren 12. Baccinsa ya sha sosai, hankalinsa kwance, babu wata fargabar an saɓa ma Ubangiji. Ko da ya tashi Saima Baby ta wuce ta bar masa note a kan stool. "Ko da za ka tashi ni na wuce, na tura maka account number ta, ka tura min 1 million." Abin ta rubuta kenan wanda sai da gaban Hafiz ya faɗi. Sake karantawa ya don ya tabbatar da shin idonsa ne ke masa gizon 1 million ko kuma da gaske ne. Zufa ce ta karyo masa a goshinsa, musamman da ya tuna cewa suna cikin sex take ce masa duk abin ta tambaya shi zai bata, shi kuma ganin ta tsaya da abin take yi masa a ƙage ya ce mata ko ma nawa ne zai ba da. Amma lallai yarinyar nan ƙarshe ce. Ni da duk bala'in tsadar kwanciyata da mace 100K ne, amma kai tsaye ta zo ta ce min in bata 1 million guda. Halam ban san ciwon kaina ba. Shi kaɗai yake maganarsa a ɗakin.
Tashi ya kawai ya shige bayi, ya yi wanka, sai da ya fito bayan ya shirya ne ya nemi makullin motarsa ya rasa. Cikin tashin hankali yake ta hankaɗa bargon gadon, yana ta duddubawa, can ya yi tunanin kiran Saima Baby. Yana buɗe wayarsa ya ci karo da kiran da Hafsa ta yi masa da kuma kiran Amra, ga kuma alamun text message guda biyu. Inbox ya shiga don dubawa, sai ya ga na Amra ne da kuma Saima Baby. Ita Amra ta rubuto masa, "Idan ka gama aikata saɓon Allah, to ka zo asibiti, Hajiyarka ba lafiya." Da sauri ya buɗe na Saima Baby, "Na tafi da motarka, in na ji alert sai ka zo ka." Wata irin ashariya ya mulmulo ya lailaya wa Saima Baby. A harzuƙe ya fita daga hotel ɗin zuwa gidan Saima Baby. Kai, amma Saima Baby ta min daidai. Masu sauraro, ya kuka ce? An ce daman maganin biri karen maguzawa ko haka masu karin magana suka ce ko? To ai yanzu ya ga ƙarshen iskanci. Min daidai ma ta ɗauke motar, Allah ya ƙara. Knocking yake ta yi amma ba alamun ma za a buɗe masa. Ita kuma Saima Baby ta yi hakan ne don kawai ta riƙe shi, saboda a duk mu'amalar da take yi da maza babu wanda ta taɓa cin karo da zubin halittarsa da ta yi mata sai shi. To fa, har na ji ba daɗi kuma. Ban so hakan ba. Mu dai je zuwa, masu sauraron mu. Yana cikin knocking ne sai ga wani saƙon ya sake shigowa. "In dai kana son motarka na fara jin alert. In ji rabi yanzu zan buɗe maka." Wani haushi ne ya ƙara turnuƙe shi. Gashi ta riga da ta ɓoye numbanta yanda babu halin ya kira ta. Kiran Subi ne ya katse masa tunani, sai ya ɗaga. "Yaya, dama Hajiya ce ke ta kiran sunanka tun jiya, yanzu kuma ta ce ka zo, son ganinka take yi." "Na ji, ga ni nan kan hanya," ya faɗa a taƙaice. Mai mashin ya tare sannan ya kai shi asibitin. Tun da Zuwairiya ta koma gida sai damuwarta ta dawo sabuwa fil. Tunanin maganganun Munir sun kasa daina amsa amo a kunnuwanta. Abin yana matuƙar tayar mata da hankali jin wai Laila ce da kanta ta je ta same sa. Duk da tana shakkar maganar tasa, fasikin mutum kamar sa babu mamaki ya iya furta abin da ba shi ba ne. Wayarta ta yi ƙara alamun kira ya shigo. Da gefen ido ta kalli wayan, sai kuma ta yi saurin kai hannunta ga wayar ganin ita ce ke kira. Kafin ta ɗaga ta yi tunanin da dama a ranta, ciki har da tunanin ko abin da ta yi mata ne ta biyo ta ba ta haƙuri, kamar yadda tarayyarsu ta taso ɗaya baya iya fushi da ɗaya na tsawon lokaci ko yaya ne, sai sun san yadda suka yi suka shirya idan saɓani ya shiga tsakaninsu. Yanayin yadda ta amsa mata sallama a daƙile ne ya sa gabanta ya faɗi. Ta yi shiru tana jiran ta ji da wacce ta kira ta. "Zuwairiya, da gaske ne kin je wurin Munir?" Tambayar bata bata mamaki ba, musamman yadda take magana. "Me ya ce maki ne? Ki amsa min tambaya ta, da gaske kin je wurin Munir?" Wannan karon a hasale take saboda yadda take mata magana ya tunzura ta. "Eh, na je Laila, kuma dakata. Dama abin da nake son ji kenan. Dan daga farko ban yarda ba da ya sanar da ni kin je wurinsa kina roƙonsa ya yanke alaƙarsa da ni, ke za ki maye masa gurbi na." Kanta ya sara nan da nan ta ji komai ya shiga juya mata a idanuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Laila, kin yarda da zan aikata haka? Sosai ma, tunda gashi nan ke da bakinki kin faɗa kin je. Da ƙarfi ita ma ta mayar mata da, "Ƙwarai kuwa Laila, na je wurin Munir, amma ban roƙe sa wannan ƙazamar ɗabi'ar ba. Dan ni ina da hankali. Kurum ba zan kai kaina ga halaka ba, kuma ko da ni shaiɗaniya ce ba zan iya shaiɗanci da Munir ba. Naji, tunda ke ba za ki iya ba, to kar ki sake shiga tawa rayuwan. Haka nake so na yi rayuwata, ke babu ruwanki. Ba zan sake shiga ba Laila, zan ƙyale ki yi rayuwa yanda kike so. Damuwarki ta daina damuna insha Allah, ballantana har na yi yunƙurin dawo da ke hanya. Amma fa wuta da ruwa ba sa zama wuri ɗaya. Tunda har kika zaɓi saɓa ma mahaliccinki, ba zan hana ki ba, amma ba zan ci gaba da abota da ke ba. Don haka daga yau alaƙar mu za ta tsaya nan." Tun kafin ta rufe baki ta tare ta da, "To sai me? Uwata ce ke da rabuwa da ke zai zame mani matsala? Daman ko baki ce ba dole za mu rabu da ke. Amma ba zan iya ci gaba da zama da ke kina cin dunduniyata ba." Ƙit ta tsinke wayar bayan ta ja dogon tsaki ba tare da ta jira ta bakinta ba. Sororo Zuwairiya ta tsaya da waya a hannunta, tana jin hawaye na ƙoƙarin zubo mata, amma ta shiga kacaniya sai ta mayar da su, a ganinta babu amfanin ɓata su ga Laila, duk da kam ya cancanci ta zubar da su ɗin saboda yanda suke da Laila.
Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu da ku a kashi na gaba dan jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa.